Kamar yadda aka faɗa, an ba mu wannan topic na yadda za a yi dabaru a tsara manhaja kuma a yi magani ko kuma a kawo hanyoyin da za a yi maganin matsaloli na tsarin waƙafi domin a tallafa wa mata ta hanyar samun hanyar yin sana'o'i da kuma kasuwanci. So wannan dai topic da aka bamu, zan ce kamar an kawo kuka ne gidan mutuwa. Kamar yadda ita shugabar zama ta faɗa, abu ne wanda yana ci mana tuwo a ƙwarya, kuma muna ta bakin ƙoƙarinmu mu ga ta ina za a abin nan ɗin bakin zaren. To na farko, kamar yadda aka faɗa, mu uku ne za mu gabatar da wannan darasi, ba don wai yana da girma ko kuma ya gagari mutum ɗaya a cikinmu ba. Saboda ana so kowa a cikinmu ta zamana cewa ta sami ita ma abin da za ta yi, kowa yana so ya yi, don haka sai aka ce to a kasa. Mu dai topic ɗin da aka bamu mun kasa shi kamar haka. Na farko, ni zan yi bayani akan waƙafi, menene waƙafi, matsayin waƙafi a addini, dokokin waƙafi, yaya ake sarrafa shi, da kuma me yasa za a tallafa wa mata, me yasa aka zaɓi mata a cikin wannan maudu'i, kuma meye matsalolin da waƙafi yake jawowa. Mai magana ta biyu ita ne Aisha Usman, wanda za ta yi magana akan kashe-kashen waƙafi. Za ta yi mana magana akan kashe-kashen waƙafi, ita kuma Madina za ta yi mana magana akan magabata yaya suka gabatar da waƙafinsu, wa'inne irin waƙafi magabata suka yi saboda mu koyi da su. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Waƙafi shine wata sadaka ko a ce kyauta da mutum zai bayar ba ta wajibi ba, ba ɗora masa aka yi aka ce dole ba, da ƙashin kansa zai fitar ya bayar saboda ya taimaka wa wani ko wasu ko kuma ma wani abu. So, tana daura da zakka. Zakka ita sadaka ce ta wajibi, kuma akwai mutanen da aka keɓance su wanda su za su iya yin zakka. Amma shi waƙafi, kowa ma yana iya yin waƙafi. Matsayin waƙafi a addini, akwai gurare da yawa, wallahi sun fi shurin masaƙi da aka yi magana. Aya ta farko wanda zan iya tunawa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Manzon Allah ya yi bayani akan abin da ake nufi da wannan, har sai wani sahabi ya zo ya same shi daga jin saukan wannan aya, sai ya same shi, Abu Talha, sai ya zo ya sami manzon Allah ya ce, ni a cikin dukiyata abin da na fi so shine wani lambu. Na manta sunan lambun. Ya ce, to ni na ɗauki wannan lambun na bayar shi a matsayin waƙafi, a je a yi aikin musulunci da shi. Shi ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, bakhin, bakhin, wato ka kyauta, ka kyauta, malun rabi, ya ce wata dukiya ce wannan wanda Allah ya sa mata albarka. Wato wannan ya nuna cewa dukiyarka da tafi albarka ita ce dukiyar da ka ɗauka ka bayar da ita a waƙafi. Kuma duk a ci gaba da magana akan waƙafi, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa anfiqu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawman la bay'un fihi, da sauransu har zuwa ƙarshen aya. Kuma a wani guri kuma Allah yake cewa atizal qurba haqqahu wal miskini wa ibn sabil. So idan muka duba za mu ga cewa ai dukiyar da Allah ya bamu da ake ta bin mu ma mu bayar da ita, mai aikin Allah da ita, ashe ba ta mu ba. Atizal qurba haqqahu wal miskini wa ibn sabil, wato dukiyar da aka baka, dukiya ne Allah ya baka dan ya gwada ka, wato jarabawa ce ita dukiya. Idan kika ɗauke ta kika yi aiki da ita yadda Allah yake so ki aiki da ita, idan ta isa fidda zakka kika ba da zakka, idan kuma bata isa fidda zakka ba kika taimakawa wani wanda ke kin fi shi ta wata hanya, to haƙiƙa kin yi aiki yadda ake so ki yi da dukiyarki, to wannan dukiya ta kuɓutar da ke. Da sauran ayoyi da za su zo mana da suka zo wanda babu lokaci, za mu gugutsura abubuwan ne saboda a samu a aiwatar da shi. So bayan wannan, me ya fa'idan yin waƙafi? Akwai fa'idodi da yawa.
Na fitar fa'idodi kusan guda 27, amma ina jin zan taƙaita a waɗanda suka fi shahara ko kuma saboda lokaci in ba su akan guda ko 10 ko ƙasa da haka. Na farko, fa'idar waƙafi shine yana kusantar da mutum zuwa ga Allah. Duk akwai hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce ka ciyar ko kuma ka taimaka wa wanda yake ƙasa, kai kuma wanda yake sama sai ya taimaka maka. Ka taimaka, ka ji rahama, ka ba da rahama, ka yi tausayi a mutumin da yake ƙasa, wato mu kenan bayan dabbobin da muke ƙasa. In ka taimaka, shi kuma Allah sai ya taimaka maka. So ashe idan ka ba da waƙafi, kanka yake komawa ba a wanda kai ba. A duk lokacin da kai, ko da addu'a ne in ka yi wa mutum, kai kuma mala'iku za su maka addu'a. To ashe in ka ba da dukiya wa kanka kake, kai a gidan duniya ka bayar, amma shi kuma alkhairin da za ka samu a gidan lahira za ka bayar da shi. Kuma tana gina hanyar samun lada madawwamiya. Ɗaya daga cikin fa'idodin waƙafi shine cewa za ka yi shi kai har ka manta ma ka yi. Za ka manta ma kin yi kyauta, yanzu aka kira riƙe ki a masu kyauta aka ce miki ki tuno kyauta nawa kika yi a duniya, kin ma manta, amma shi Allah ba zai manta ba. Inna Allaha bihi alim. Allah yana sanar da shi. Yana nan sai ranar da kika mutu kika je lahira za ki ga an baje miki wannan kolin, sai ki ma kwammace cewa ai da ma a rayuwarki, ai rabbi laula akhartani ila ajalin musamman. A lokacin da mutum ya zo zai mutu, inda ba sa yin sadaka ko ba sa miye, suka roƙi Allah ya ɗan ƙara musu, ko shekara 100 suka yi a duniya, suka roƙi Allah ya ɗan ƙara musu, ko da sakan ɗaya ne su koma su yi ɗan yi fa asaddaqa wa akun minas salihin, domin na je ne sadaka na zama mutane na gari. So ashe idan kika yi kyauta, wannan kyauta za ta baki dawwamamman lada wanda bayan kin koma lahira za ki ga wannan lada ɗin. Bari in ba mu labari a taƙaice wanda malaminmu ya bayar. Ya ce akwai wani misali ga waƙafi a duniyance. Ya ce akwai mutane guda biyu wanda za mu iya kafa misali da su a duniyar nan tamu ta yanzu ta yi kwana-kwana nan. Ɗaya ya ba da labarin mai shinkafa da wake, ɗaya kuma sai ya ba da labarin hajiya mai waƙafi. Ya ce duka wani abu ne wanda za mu iya ɗaukan darasi daga cikin rayuwarsu. Ita wannan mai shinkafa da wake, mijinta yana da arziki, arziki ma irin ƙazamin arziki nan wanda mutum bai san ma arzikinsa ba, sai ya zo ya mutu. Bayan ya mutu, ‘yan uwa da abokan arziki an gama gaisuwa sai suka zo suka same ta, suka ce to su shawara suke bata, mutumin nan tunda Allah ya ɗauki ransa kuma ga dukiya Allah ya bari, su ɗauki wani part na dukiyarsa su masa waƙafi, ko su gina masallaci, ko su tona rijiya, ko su yi wata islamiyya ko miye. Sai ta ce to ta ji, a je a gani miye ake buƙata. Suka zo suka bata shawara, ta ce a yi lissafi. Aka yi lissafi, kuɗi zai kama miliyoyi kamar kaza. Ta ce miliyan? Ta ce gaskiya za a toye ne mana hakkinmu ni da 'ya'ya. Ta ce ni dai abin da ne zan iya masa shine na yi alkawari duk juma'a zan dafa shinkafa da wake in riƙa ba da sadaka. Malam ya ce to in ka yi adalci a wannan matar, wataƙil bayan ta gama ta kaba, saboda akwai naurori, in ta samu wanda take so ta yi aure, shikenan ta shiga amarci ta manta da wancan mijin. To ashe kun ga inda a ce shi mutumin nan yana waƙafi, shi ya yi wa kansa. Amma yanzu abin da ya bari ba hakkinsu ba ne, ba kuma dolensu ba ne sai sun masa waƙafi, tausayi da soyayya shi zai sa su masa waƙafi, to ba su masan ba. To kun ga ya zama ya shiga halin ƙaƙanikayi, da ya samu waƙafinsa a duniya, to ashe zai je ya tarar da shi a lahira. Ita kuma ɗayar hajiya mai waƙafi, ita tana da ɗan hali, shi ma mijinta yana da hali. Ta mutu ba ta rasu, sai mutane suka fara zuwa, suka zo suka ce Allah sarki, ai ita ta mana gini a wuri kaza, ita ta gyara mana makaranta, ita ta tona mana bohol, ita ta, ana dai ta faɗan kayan arziki. Wa'yansu kuma sai su zo, gashi ta fara gini ya kai kaza amma bata ƙarisa ba, suka kawo wa miji. Sai ne ya ce ashe wance likimo ta yi tana ta samun aikin alkhairi, ni bata sa ni a ciki ba. Sai ya tara 'ya'yansa ya ce to kun ga mu ne magada na wannan mata. Ya ce ni abin da nake so mu yanzu duk wani project da ta fara shi, don Allah ku zo mu tattaru mu ƙarisa shi, in ya so abin da ya rage sai a raba mana gado. ‘Ya'ya wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai suka ce ai su kan sam A ba su gadon su, kowa ya ga dama in ya soya mata aikin alkhairi. To kun gani, wato tun kafin dare yayi, tun kafin rana ta faɗi, kowa ta yi wa kanta ƙiyamun laili. Abin da kike da shi, ki je ki bakin abin da za ki yi da shi. Yaran nan namu na yanzu ko kuma magada, ni kaina witness ne na irin wannan. Akwai wani hidima na gado da aka sani a ciki. Su kwamitin gadon sai suka zo suka roƙi magada, suka ce da ya kashe kuɗin yana da ɗan dama, tun da kaza ya fito a cire kaza a gina masa islamiyya. Sai yaran suka ce, ‘ya'yansa fa na cikinsa, sai suka ce magada za su tagayyara. Wallahi suka ce maga, wallahi a idona ya ɗaya yaron nan ya kawo min ƙara, shi ba su yadda ba. Gaskiya magada kuma an bar musu gadon sun cinye, su ba su wa uban ba, su ma kuma bai amfane su ba. So duk wanda ya samu halin da zai yi waƙafi tun da ransa sai ya yi waƙafi, don saboda idan kana tsammanin wani zai ji ƙanka, to wallahi babu shi. Sai kuma menene dokokin waƙafi a gurguje? Kamar yadda na faɗa, amfanin waƙafi yana da yawa, amma dai ko daga waɗannan labarai biyu da kuma irin ayoyin Ƙur'ani da aka kira, ka san cewa abin da ya sauran ka banda wayannan farille ko kuma shika-shikan musulunci guda biyar, abin da za ki yi next shine ki nemi waƙafi ki yi wa kanki. Kuma meye dokokin waƙafi? Ki sani cewa duk abin da kika cire shi kika ce shi waƙafi kika bayar da shi, na farko ya fita daga hannunki. Ki ma manta da shi a matsayin wani gado ne ko kuma wani dukiya ne da kika taɓa mallaka. Daga ranar da kika ayyana shi kika ce wannan kin bayar da shi a matsayin waƙafi, to ya fita daga cikin gado. Doka na farko kenan, ‘ya'yanki ba za su gada ba, ba za kuma a siyar da shi ba. Ke dai kan ko waninki a siyar don ku amfana da shi ba zai yiwu ba. Kuma bayan wannan ba za a yi sadaka da shi ba, kuma ba za a bayar da shi jingina ba. Sai su waye suka dace da su ba da waƙafi? Duk wani mutumin da aka haife shi, ko ɗan jariri ne, ko tsoho ne, ko mace ne, ko namiji ne, ko talaka ne, ko mai arziki ne, ya dace ya ba da waƙafi. Saboda shi waƙafi ba a ayyana shi kamar zakka ba, ba ce sai kin tara miliyoyi kamar kaza kamar kaza ba. Duk abin da kike da shi, mai miliyan 10, Dangote ya ba da waƙafi na biliyan, ke kuma ki zo ki ba da waƙafi na 300. In imaninki na ba da wannan waƙafin da niyyarki ta fi na Dangote ƙarfi, sai ki fi shi samun lada a gurin Allah. Don haka kowa a cikinmu zai iya ba da waƙafi kuma da daidai gwargwadon liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Duk mutumin da zai bayar, ya bayar daidai gwargwadonsa, ba a ayyana an ce sai kaza za ku bayar ba. Duk abin da kamar yadda na faɗa, ke yanzu in ita ƙarfinta ta je ta gina islamiyya ne, ke wataƙil ƙarfinki ki sai bishiya ne ki shuka a ƙofar gidanki da za ta ba da inuwa ko kuma da za ta ba da 'ya'yan itatuwa masu wucewa su riƙa cira suna amfani da shi. A gurguje, yadda ake sarrafa dukiyar waƙafi. Na farko, ana bayar da shi ne saboda biyan bukatun ɗan adam, ba lallai ɗan adam ba ma. Waƙafi za ka taimaka wa musulmi, za ka taimaka wa wanda ba musulmi ba, har dabbobi za ka taimaka, kai har ginoni na anguwa. In kika ga dama za ki iya fita ki ce bari na fente duka gidajen da suke kan layi a Federal Lowcost saboda yana da ɗare, tsafta yana cikin musulunci. Ko kuma ki ce bari na sai dustbin na sa a gurin masu duka abin da kika yi da niyya mai kyau sunansa waƙafi, kuma Allah zai baki lada. Yana da kyau yadda za a gudanar da waƙafi. Na farko, ke da kanki da kika fitar da waƙafi, yanzu kamar idan kika sai shaguna, kika ce wa yanan shaguna kuɗin da za su riƙa generating, ko kika ba da gidan haya kuɗin da zai riƙa generating, kin fitar da shi ne za a riƙa aikin alkhairi. In kika ga dama ke za ki riƙa kula da kayanki, sai dai kawai sanda za ki fitar da shi ki kira next of kin ɗinki, ko ki kira wa'yansu kwamiti ko wa'yansu aminanki, ki ce to ko mutuwa na yi, kaza da kaza da na fitar da shi da yake cikin dukiyata, na fitar da shi na mai da shi waƙafi, kuma ga abin da nake yi da shi, ko bayan raina a ci gaba da yi.
So ke da kanki za ki iya gudanar da waƙafinki, kuma na biyu za ki iya neman wanda zai gudanar da shi, kamar ki ɗauka ki miƙa wani ɗan uwanki, amininki ko kuma wani makusancinki.